Ok, to shi kenan. Bashi watan abu ne wanda yake yana da nauyi sosai. Mutumin da duk ya zama cewa yana karɓan bashin mutane kuma ya dinga ci ya ƙi mayar musu, kar ya ɗauka ya ci bulus kenan. Wannan bashin yana nan a wuyarsa. In bai biya a nan ba, to lalle watan zai biya mai wannan bashin, zai biya mutumin haƙƙinsa a lahira. Dan a farkon musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo aka kawo gawa za a yi mata sallah, yana tambaya ya ce shi wannan ya bar wani abu da ana bin sa bashi? In ya tambaya an ce ana biyan sa bashi, ya bar wani abin da za a biya masa? In an ce eh, sai ya sallace shi. In aka ce a'a, sai ya ce to ku yi wa mutumin ku sallah. Sai daga baya, bayan abubuwa sun yi ƙarfi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda baya bai biya bashi ba, shi yake biya masa bashi. Sannan kuma kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce watan ran mumini tana nan a rataye, ma'ana ba shi ba shiga aljanna muddin wannan bashin da yake kansa ba a sauke masa wannan nauyin bashin ba. Har ma malamai sun yi magana suka ce gashi shahidi, mutumin da ya yi mutuwar shahada, ana ganin cewa mutumin da ya yi mutuwar shahada yana cikin wanda Allah ya gafarta musu. To an gafarta masa komai amma ban da bashi. In dai ba a biya masa wannan bashin ba, to gashi ga kofan aljanna amma ba damar shiga. Shi ya sa ma yawanci malamai suka kawo wani rams kadum cewa idan mutum ya rasu, tarika dukiyar da ya bari, farko abin da za a fara cirewa shine kafin, shine likafani. Abu na biyu dalo shine dainun, shine bashi. Sannan a je wasiya, sannan a je gado. Kaga sai an gabatar da zancen bashi tukuna kafin a je wannan. Na'am, sai me kace?